Rundunar sojan Houthi da ke Yemen sun kai wani gagarumin hari a kan sojojin Amurka na ruwa a tekun Maliya. Alaƙa na ƙara yin tsami tsakanin gwamnatin Iran da Amurka, inda gwamnatin Iran ɗin ta kama wani jirgin dakon mai na Amurka a ƙasar Afirka ta Kudu. Ta shigar da Isra'ila ƙara a kotun ƙasa da ƙasa ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan su ne labaran namu na yau. Kamin shiga cikin shirin kai tsaye, muna roƙon ku alfarma, ku daure ku danna alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Barkanmu da sake kasancewa da ku a yau Alhamis, 11 ga watan Janairu shekara ta 2023. Rundunar sojan Houthi da ke Yemen sun harba rokoki da jirage masu saukar angulu da makamai masu linzami akan wani jirgin ruwan Amurka a ruwan Maliya. Rundunar sojan na Yemen ta ci gaba da cewa wannan harin da ta kai wani mataki ne na share fagen martani ga wani mummunan hari da sojojin ruwa na Amurka suka kai, wanda suka kashe mutum kusan 10 daga cikin sojojin mayaƙan na Houthi. Dakarun na Yemen sun ci gaba da cewa duk wanda ya ƙalubalance su akan datsar ruwan Maliya to ya saurari martani. Sun ci gaba da cewa ba za su bari jirgin ruwa na kasuwancin Isra'ila ko na wata ƙasa ya shiga da kaya zuwa ƙasar ta Isra'ila ba, har sai an dakatar da hare-haren da Isra'ilar take kaiwa a Gaza. Dangantaka na ƙara yin tsami tsakanin gwamnatin Amurka da kuma gwamnatin Iran. A jiya dai sojojin ruwa na gwamnatin Iran suka kama tare da ƙwace tankar man fetur na Amurka. A shekarar da ta gabata, Amurka ta yi wa Iran fashin tankar man fetur maƙare da ɗanyen man fetur, inda a jiya ɗin nan suka sami nasarar kame wani ƙaton jirgi danƙare da ɗanyen man fetur na Amurka wanda ya fito daga tekun Oman. A yau Alhamis, an fara zama a kotun ƙasa da ƙasa ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya a kan ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar da Isra'ila. A zaman kotun na yau, lauyoyin gwamnatin na Afirka ta Kudu sun gabatar da jawabi a gaban babbar kotun ta Majalisar Ɗinkin Duniya, tare da bayyana irin zargin da ake wa Isra'ila na aikata kisan kai a Gaza, tare da zargin da ake wa Isra'ila na aikata kisan ƙare dangi a Gaza. Lauyoyin na Afirka ta Kudu sun faɗa wa kotun duniya cewa watanni 3 na lugudan wuta da Isra'ila ta ɗauka tana yi a Gaza ya saɓa wa yarjejeniyar hana kisan ƙare dangi ta shekarar 1948. Afirka ta Kudu ta ci gaba da cewa suna kira da babbar murya da a dakatar da kai farmaki da Isra'ila take yi a zirin Gaza. Ku ci gaba da kasancewa da mu a ASD TV. Idan kuna kallon mu a manhajar Facebook da TikTok, ku daure ku yi following ɗinmu. Idan kuwa kuna kallon mu a manhajar YouTube channel ne, to ku daure ku danna alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku dama duk sanda muka ɗaura sabon shirinmu za a sanar da ku kai tsaye.